Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja. Yanzu ko za mu ci gaba. Wucewa ta yi ta nufi part ɗin Zee, tana zuwa ba ta falo, don haka ta yi mata knocking a bedroom ɗinta. Daga can ciki Zee ta ce, "Yes, shigo mana." Ba tare da ta buɗe ƙofar ba ta ce, "Anti Zee, ki fito mu yi lunch." Zuwa Zee ta yi ta buɗe ƙofar, ta ce, "Ba ma za ki shigo ba ko amarya?" Murmushi Azima ta yi ta ce, "Sorry Anti Zee, ba haka bane ba. Kin ga kar in shigo mu fara hira mu bar oga yana jiran mu." "To shikenan tunda haka kika ce, amma dai ina fata ba ke kika yi girkin ba." Dariya ta yi ta ce, "Ni ko na yi shi. Kai Azima, wai me yasa kike irin haka ne don Allah? Ai da kin kira ni na fito mun yi tare. Na ki wayen naki, ke ma na bar miki ogan ne ki ji da shi. Ba sai kin sha wahalar yin girki ba." Dariya suka sa ga baki ɗayansu, nan suka fita suna dariya. Anwar lokacin ya juya yana waya, don haka suka wuce dining. Ziyi kujera ta ja ta zauna, nan Azima ta fara serving ɗinsu. Yana gama wayar shi ma ya zo ya ce, "Sannunku da ƙoƙari amarina. Wannan irin ƙamshi haka? Kai dai tun ma baka ci ba har ka fara tsokana." Kujera ya ja ya zauna yana kallon Zainab, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ita ma murmushin ta sakar masa tare da cewa, "Ashe ka dawo." "Eh mana, ko ba so dawowa ta bane in koma? A'a, ni na isa. Sannu da zuwa. Yau uwar gida ran gida, amma wannan ado haka da kuka caɓa sai ka ce za ku gasar zaɓen sarauniyar kyau." Zai kallon Azima ta yi suka kwashe da dariya. Anwar kallon su ya shiga yi ɗaya bayan ɗaya ya ce, "Au, dariya ma na baku ko?" Tsagaitawa suka yi da dariyar da suke yi suka ce, "Ai dole mu yi dariya." Share su yayi ya fara cin abincinsa, nan su ma suka fara cin nasu, wajen ya ɗauki shiru. Wayar Zee ce ta yi ƙara, alamun saƙo ya shigo. Ɗaukar wayar ta yi ta buɗe saƙon kamar haka. "Kin yi kyau sosai my hearty, wannan gayin na san duk ni aka yi wa, na gode sosai." Dagowa ta yi ta kalli Anwar da yake dannar waya yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi tana shirin ajiye wayar, sai jin wani saƙon ta yi ya sake shigowa. "Ina son ki sosai masoyiyata. Ke ɗin ta daban ce a kowane lokaci, ina alfahari da soyayyaki a gare ni." Murmushi ta yi a karo na biyu, sannan ta ajiye wayar ta ci gaba da cin abincinta. Ta ci ba laifi don sosai ta ji daɗin girkin Azima, don ita ma ba baya bace wajen iya girki. Cike ranta ta ce, "Tabbas Azima ita ma irin rainon da na samu ce. Ta samu gata daga gurin iyayenta saboda tana diyar masu kuɗi, amma hakan bai hana ta samun tarbiyya ba." Gare ku iyaye, kar ku bar yaranku su zauna a gida sai dai komai a yi musu saboda 'yan gata ne su. Kuna ganin kun yi musu gata, to wannan ba gata ba ne, domin ko ba su amfane ku a gida ba, akwai lokacin da za su yi aure domin su amfani kansu da kansu da kuma mazajensu. Saboda ba komai ba ne za ka ce ka sakar ma 'yar aiki ta yi maka ba. Wannan yana rage darajar ɗiya mace a idon mijinta. Ba gata ba ne a ce kina mace amma baki iya girkin abinci. Ko da a ce baki iya girkin ba, ki dage ki yi ƙoƙari ki iya. Akwai lada a cikin hidimar da zaki yi a gidan aurenki. Duk abin da zaki yi saboda mijinki, to kina da lada a wajen Ubangiji. Iyaye, wannan haƙƙin naku ne, ku ya kama ku koya ma 'ya'yanku mata yanda za su ɗora girki a gidajen mazajensu domin su mori ƙuruciyarsu. Idan ba haka ba, sai an yi aure a zo ana da na sani, musamman ma idan mace ba ita kaɗai ba ce a gidan mijinta, gidan kishiyoyi ta je, a nan kuma sai labari ya canja. Allah ya sa mu dace, amin. Zice ta fara miƙewa ya ce, "Ba dai har kin ƙoshi ba?" Cewar Azima. "Wallahi ko amarya na ƙoshi." "Saboda bai miki daɗi ba ko?" In ji wa ya ce miki? "Wallahi ya yi daɗi sosai, don ciki na ya cika da na ƙara. Ke dai ki faɗa min gaskiya kawai, kuma ke ma kin san idan da a ce bai mun ba, daga yanda na sa cokalin ma za ki gane." Sai a lokacin Anwar ya kalli Zee ya ce, "Hati, wannan ai baki ci komai ba, ki zauna ki ƙara." Turo baki ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah ya Anwar, na ci na ƙoshi ne kawai." Dariya Azima ta yi ta ce, "Ke dai baki son cin abinci." Zee ganin Anwar ya ci gaba da cin abincinsa ya sa ta zame ta bar wajen. Ko da ta shiga part ɗinta, Biba ta kira a waya. Suka sha hira, suna gamawa ta kira Dad suka gaisa, sannan ta kira Mom, nan suka yi ta hira. Da maraice ta yi shirin shiga kicin, tana zuwa kicin ɗin ta samu Azima tana shirin girki. "Ba dai wani girkin zaki kuma yi ba?" cewar Zainab. Murmushi Azima ta ce, "Eh mana, ina nan ina tunanin abin da zan girka mana ne." "Haba, ki bar shi ki je ki huta kawai, bari in dora mana. Ni ma ba zan bar ki ki yi ba, sai dai mu yi tare." Murmushi zai ta ce, "To sai dai hakan, yanzu me za mu girka?"
Tsayawa Azima ta yi kamar mai tunani. A tare suka fara girkin, suna gamawa ana kiran sallan magariba, haka suka juye a kula suka kai dining area. Sannan kowa ta wuce part ɗinta. Bayan sallar isha duk suka fito a main falo suka zauna suna hira har Anwar ya dawo. Shi kansa har cikin ransa yake jin daɗin yadda suka haɗe kawunansu. Ganinsa ya sa gabaki ɗayansu suka miƙe, fuska kowace ɗauke da murmushi. Suka ce, "Sannu da dawowa." Shi ma murmushi ya yi ya ce, "Yawwa mata na, sannunku, ina fatan dai kuna lafiya." Azima ce ce, "Kamar yadda kake. Ni kun san yadda nake ne sosai ma kuwa, don mun ga alama." Kallon Zai yayi da take ta murmushi ya ce, "To, na yi farin ciki da haka. Yanzu dai uwar gida, a karɓan mun wannan ledar a kai min room ɗina." Kallon ledar ta yi, sannan ta karɓa ta wuce da ita. Ɗayan ledar ya miƙa wa Azima ya ce, "Wannan ki juye mana, bari in je in fito." Karɓa ta tana murmushi ta ce, "To." Wucewa ya yi ya bi bayan Zainab, tana shiga ta ajiye ledar a saman bedside, har za ta juya sai ji ta yi a rungume ta da baya. Tsayawa ta yi cak tare da rintse idanunta tana shaƙar ƙamshin turarensa. Ƙamshin turaren kawai ya sa ta gane shi ne. Sun da kansa ya yi ta kafaɗarta. Peck ya bata a gefen wuyanta, sannan ya ce, "Hati, yanzu saboda Allah kin kyauta a ce in dawo baki welcoming ɗina ba?" Ba tare da ta buɗe idanunta ba ta ce, "Na face maka sannu da zuwa." Juyo da ita yayi suka fuskanci juna, sannan ya ce, "To haka ake tarban miji, kawai sannu da zuwa?" Turo baki ta yi ta ce, "To ya kake so in yi maka? Baki sanya ya kamata ki yi ba ko?" Ya dan cize leɓensa ya ce, "Hati, kin cika shagwaba da yawa. Ni dai a daina turo min bakin nan." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya Anwar, akwai zafi fa." "To ai ke ce kika ja. Ni dai a taimaka a dinga bani kulawa sosai, ta haka ne kawai zan gane ana so na da aka ce ana yi." Kirjin shi ta faɗa tare da ɓoye fuskarta don ya bata kunya sosai. Dariya ya ce, "Na lura har yanzu da sauran kunya a tare da ke, amma zan yi da cire ta." Shiru ta yi ba tare da ta ɗago kai ba. Anwar yana murmushi ya ce, "Mu je mu dinner, sai mu haɗa anjima." Janye jikinta ta yi tana so ta yi gaba, nan ya riƙe hannunta, babu yadda ta iya, haka suka jera suka fito. Suna fita suka samu Azima a zaune. Azima ce ta yi ƙoƙarin zare hannunta. Anwar zama ya saman kafet, Zai ce ta ce, "Dinner ɗin fa?" Murmushi ya ce, "Ku kawo mana nan, mu yi kawai ana." Zai da Azima wuce suka yi dining, suka kawo kayan abincin suka ajiye. Kallon Zai ya ce, "Ku zuba mana mu ci tare." "To," ta ce, sannan ta ɗauko plate za ta zuba. Ganin ba zai ɗauka ba ga baki ɗaya ta ce, "Bari in ɗauko wanda ya fi wannan girma." Daga kai ya yi, nan ta miƙe ta fita. Bata daɗe bata dawo riƙe da plate mai faɗi ta ajiye. Har za ta zuba musu makaroni, Anwar ya ce ta sa musu kazar da ya kawo su ci. Kazar ta juye, nan Azima ta ɗauko musu madara mai sanyi ta ajiye musu. Anwar fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "To, bismillan ku." Gaba ɗayan su nan suka saka hannu suka fara ci, suna yaga suna korawa da madara. Sai da suka ci sosai, Anwar ya fara zara hannunsa tare da jingine kansa da kujera, ya mai da idanunsa ya lumshe. Azima da Zai ce suka ci gaba da ci, kusan a tare suka zare hannunsu suka kwashe kayan suka fitar da su. Ziban kwana ta yi wa Azima ba tare da ta koma falon ba, ta wuce part ɗinta. Ko da Azima ta koma, Anwar yana tsaye yana shirin barin wajen, ganin ta yasa ya tsaya. Har ta iso inda yake, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Sweetheart, mu kwana lafiya ko? Barin je in kwanta." "Kai diye, bacci kuma tun yanzu bayan kina kaiwa har 11 baki bacci ba?" "To dan ai dan baka yi ba shi yasa ni ma nake kin yi. Amma tunda yanzu baka ɗaki na, ai kaga da wuri zan yi kwanciya ta. Ke dai baki so dai mu hira ne kawai. Na yafe, ka yi da Aunty Zee." "To shikenan, tunda kika ce haka. Mu je raka ki. Ko ita ma rakiya ba kya so?" "A'a, ni na isa, mu je to." Har da hannunta Anwar yayi ya raka ta har ɗinta, har cikin bedroom ɗinta suka yi bankwana, ya fito ya koma nashi. Wanka ta yi, bayan ta fito zama ta yi ta shafa lotion mai kamshi, sannan ta burza fauda da lipstick a leɓanta. Ta feshe jikinta da turarurruka masu sanyin kamshi. Wardrobe ta je ta buɗe, ta ɗauko wata night gown daidai gwiwarta ta saka mai hannun vest, sannan ta je ta haye saman gado ta kwanta. Tana kwanciya ta kashe globes, tana fara addu'ar bacci, nan wayarta ta fara ringing. Da har ta share, sai kuma can ta kai ido ga screen ɗin wayar. Ganin sunan Anwar ya bayyana ya sa ta katse addu'ar da take yi, ta ɗauko wayar ta yi picking. Ba tare da ta yi magana ba ta kara a kunnenta. Daga can ɓangaren Anwar, shi ma bai damu da shirin data ba, ya ce, "Hati, ki zo room ɗina yanzu, ina son ganin ki." Bata kawo komai a ranta ba ta ce, "To," sannan ta tsinke wayar, ta miƙe ta je ta buɗe wardrobe, hijab ta ɗauko dogo har ƙasa ta saka, sannan ta fito ta nufi part ɗinsa. Tana shiga falon shi baya nan, don haka ta wuce bedroom ɗin shi, a hankali ta tura ƙofar. Globe ɗin da Ke ɗakin gabaki ɗaya a kashe suke, sai ta bedside ɗin ce kawai da haske. Tsaye ta tana bin ko ina da kallo, jin murya Anwar ta yi ya ce, "Ki shigo mana." Sai a lokacin ta kai kallon ta ga Anwar da yake kwance tsakiyar bed ɗin. A hankali ta tattaka ta isa daga gefen gadon ta tsaya, kanta sunkuya a ƙasa, ta ce, "Gani." Hannu Anwar ya kai ya janyo ta ta faɗo saman shi ya rungume ta. Lamo ta a jikinsa tana jin yana ƙoƙarin cire hijabin. Cikin sauri ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Ya Anwar, bacci fa nake ji." Cire mata hijab ɗin yayi yana mai ƙare mata kallo, sannan ya ce, "Ki yi baccin a nan, ban hana ki ba ai." "To ka bar ni in tafi part ɗina," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Shiru yana mai ci gaba da kallon cikin ɗan hasken da ya gauraye ɗakin. Baki ɗaya duk sai ta ji ta takura saboda irin kallon da yake mata, ga rigar jikinta ba wata mai kauri ba ce. Cikin sauri ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Murmushi ya ce, "Baby, wannan kunyar dai tana nan, wai waye ce miki ana jin kunyar miji ne?" Shiru ta yi tare da turo ɗan ƙaramin bakinta. Gaskiya ban yarda da hakan ba. Sannan in dai ke ce da duty, dole ki dinga zuwa a nan muna bacci tare, dan na fi son in ji ni manne da matata. Ba na son kina bacci wani waje daban, ni ina yi a wani wajen, kin ji ko? Shiru ta yi, ganin haka yasa ya ce, "Baby, kin yi shiru, ko ba a son kwana tare da ni ne?" A hankali ta ce, "To ya Anwar." Gashin kanta ya ɗan ja kaɗan, nan ta ɗan saki ƙara, sai da ta ɗago ta kalle shi, sannan cikin shagwaba ta ce, "Akwai zafi fa." Shi ma kallon ta yayi ya ce, "Na sani yayi. Laifi kika yi min shi yasa na ja." Idanuwan ta raurau suka yi da hawaye ta ce, "Me na yi maka to?" "Cewa kika yi ya Anwar, ni kuma bana son sunan." "To ai sunanka ne." "Eh, na san suna ne na ne haka. Amma ina buƙatar matata ta sanya min sunan da ya daidai da ni, wanda za ta dinga kira na da shi, amma ba yaya ba. Tunda yanzu mijinki ne ni ba yayanki ba. Ni wallahi ba zan iya ba, na fi sabawa da ya Anwar." Kwantar da ita Anwar yayi ya koma samanta, cikin sauri ta runtse idanunta. Murmushi ya ce, "Yau dole in cire miki wannan kunyar da ta yi saura, dan tana so ta cutar da ni." Bakin shi ya kai saman nata, cikin dabara ya samu ya cafko harshen ta ya fara tsotsa kamar wanda ya samu lollipop. Sai da ya nemi ya zautar da ita, nan ta ƙara turo mashi harshen nata. Hannu ya kai ya zage mata zip ɗin rigar ya zame ta ga baki ɗaya. Zame bakinta ta yi daga cikin nasa. Muryarta tana rawa ta ce, "Please ya Anwar, ka bani, wallahi ban yi da warkewa ba, ai yanzu gurin ciwo yake min." Yanayin da ta yi maganar ta so ta bashi dariya, amma sai kawai ya share. Bayan ya gama manne ta yi da jikinsa ya shiga lallashinta, amma ta ƙi yin shiru. Ta ci gaba da kukanta, shi dai wani irin daɗi yake ji a ransa yana ƙara ratsa masa zuciya. Ya ce, "Haba Zee, kukan ya isa ka, ki haƙuri kin ji." Ci gaba ta yi da kukanta, ganin ba za ta shiru ba ya sa ya kunna haske, cikin sauri ta janyo blanket ta rufa. Ruko ta yi ya ce, "Hati, kin san dai bana son jin kukanki ko? Yana taɓa min zuciyata, yanzu haka baki ji yadda nake ji ba wallahi." Hannunta ya riko ya ɗaura a saman ƙirjinsa daga saitin zuciyarsa ya ce, "Nan nake jin kukanki sosai ma kuwa." Rage sautin kukan ta yi tare da faɗawa jikinsa ta ce, "Ka yi haƙuri ya Anwar, na daina kuka." Murmushi ya ce, "Na gode sosai rabin raina. To wai kukan me ma kike yi?" Turo baki ta yi ta ce, "To ai kai ne, ni ne na yi me?" Ɗaguwa ce ta kalle shi tare da ɗan hararsa ta ce, "Ba kai ne ba, ai ka san abin da kai." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "To me na yi? Dan kawai na ji ɗumin jikin matata shikenan sai kawai ta fara kuka? Wallahi ka daina ko in ci gaba da kuka." Ƙara rungume ta yi ya ce, "Please kar ki ci gaba don Allah. Na gode sosai Zee, haƙiƙa ina alfahari da ke a kowane lokaci, ina jin daɗin kasancewa da ke masoyiyata kuma abin alfahari na." Murmushi kawai Zee ta yi tare da ƙara shigewa jikinsa, shafa kanta ya shiga yi, sai can ya ce, "Baby, mu je mu wanka." A hankali ta ce, "Wallahi Anwar, na gaji sosai." Dariya ya yi sannan ya ce, "Ai ni zan yi miki. Ni na sa miki gajiya kuma ni zan sauke a bata." Dukar da kanta ta yi, nan ya ɗauke ta ya nufi toilet. Bayan sun yi wanka ya sa ta ta ɗauro alwala, suna fitowa su saka kayansu. Nan Anwar ya sa ta ta saka hijabi suka gabatar da sallar nafila. Bayan sun gama addu'a ya yi ta ja masu yana faɗa tana amsawa da amin har ya gama, sannan suka tashi suka je suka kwanta. Yana manne da ita a haka bacci ya awon gaba da su. Washe gari suka tashi sallah, Zee tana ganin ya tafi masallaci ta fita ta koma part ɗinta, a can ta yi sallah sannan ta koma bacci. Anwar ko da ya dawo daga masallaci, ganin bata part ɗin nasa ya sa ya je nata, a lokacin tana kwance tana baccinta. Hawa ya yi saman gadon ya kwanta ya janyo ta jikinsa ya rungume ta, a hankali ta buɗe idanunta, murmushi ta sakar masa. Sannan ta maida idanunta ta rufe ta ci gaba da baccinta. Shi ma rintsa idanunsa ya yi, a hankali bacci ya awon gaba da su tare. Lokacin da ta farka bata ga Anwar ba, sai dai ta kalli agogo Da take manne a bangon ɗakin har 11 yayi ya sa mamaki ya kama ta. Saukowa ta yi daga saman gadon, ta cire kayan, ta faɗa wanka. Bayan ta fito ta shirya, gyara part ɗinta ta yi, sannan ta fita. A main falo ta samu Azima zaune tana kallo. Murmushi suka sakar wa juna, sannan ta je gefenta ta zauna tare da cewa, "Amarya mai, ina kwana?" "Ina kwana, Aunty Zee, an tashi lafiya?" "Lafiya lau amarya, ya kike?" "Alhamdulillah. Ai ina ta jiran ki, diya ya ce min wai bacci kike yi ta yi tun ɗazu." "Wallahi bacci nake ji, ban ma san ya aka yi na kai wannan lokacin ina bacci ba, kuma bai tada ni ba." "A'a, gara da bai tada ke ba, ya fi son ki huta ke ma. Yanzu ga breakfast ɗin ki can a dining, ki je ki." "Okay, na gode sosai. Oga fa, ya fita ne?" "Ya je wajen aiki, kina bacci lokacin. Ki je ki yi breakfast. Ko in kawo miki nan?" "A'a, bari in je in yi a can ɗin." Miƙewa ta yi ta nufi dining, nan ta zauna ta yi breakfast ɗin. Tana gamawa ta tattara kayan ta kai kicin ta wanke, sannan ta ɗebo kayan miya ta gyara, ta yi blending, ta ɗaura masu girki. Sakwara da miyar agushi ta yi masu, pepper chicken, ta haɗa musu kunun aya mai daɗi, ta kai shi cikin firij. Cikin awa 2 ta gama komai, ta ɗauka ta kai dining. Har a lokacin Azima tana zaune tana kallo. Shigowar Zee ne da kuloli ya sa ta juya ta kalle ta. Zaro ido ta yi ta ce, "Aunty Zee, daman kina kicin shine kuma kika rabu da ni kika je kika yi ta aiki keke kaɗai?" Murmushi ta yi ta ce, "La, ba wani aiki bane fa da yawa. Kuma na ga kina kallo, shi yasa duk ban wani nemi da takura miki ba." Tashi Azima ta yi ta je ta taya ta jera kayan. Sannan suka koma kicin suka gyara ko ina da ko ina. Daga nan kowa ya wuce part ɗinsa don su yi sallah. Wajen ƙarfe 3 suka dawo falon suka zauna, kowace ta sha gayu. Zee ce ta ce, "Amarya, ko dai in kawo mana mu yi lunch ɗinmu? In ya so shi in ya dawo ya yi shi kaɗai." "To Aunty Zee, hakan ma ya yi." Tashi Zee ta yi ta je ta ɗebo musu sakwara da miyar. Nan suka zauna suka ci tare. Bayan sun gama suka hau hira. Wajen ƙarfe 4 Anwar ya dawo. Zee lokacin tana part ɗinta, dan tun da ta yi sallar la'asar bata fito ba. Jin tsayuwar motar sai sa ta ƙara gyara fuskarta, sannan ta koma falo ta zauna. Sai da ta yi kusan 20 minutes sannan ta tashi ta nufi part ɗin shi. Tana shiga yana fitowa daga wanka. Hannunsa riƙe da towel yana goge jikinsa. A hankali ta yi tattaki cikin taku mai jan hankali ta nufi inda yake. Tsaye yayi yana kallonta har ta iso. Murmushi ta sakar masa tare da rungume shi ta ce, "Sannu da dawowa, hubby." Shi ma murmushi ya yi tare da sauke ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Yauwa Hati, ya gida? Ina fatan kina lafiya." "Lafiya lau hubby, ya aikin?" "Alhamdulillah." Ɗago fuskar ta yana kallon ta ya ce, "Amma fa kin yi kyau sosai, baby na. Wannan kwalliyar duk ni aka yi mawa?" Fari da ido sannan ta ce, "To da kai da wa za a yi wa?" Ta ce, "Wannan kwalliyar taka ce kai kai kadai, abin alfahari na." Kissing ɗinta ya ce, "Na gode sosai, Hati. Ya aka yi baka dawo da wuri ba yau?" Ta faɗa cikin shagwaba kamar za ta yi kuka. "Sorry baby, kin san yanayin aikin namu. Ni ma tun ɗazun na so in dawo in ga abar ƙaunata, amma aiki ya hana ni. In to na yarda, ya aikin yanzu?" "Alhamdulillah. Sai dai fa na gaji sosai." Cike da tausayinsa ta ce, "Sanniya Anwar, yanzu ka shirya mu je ka yi lunch ko in kawo maka nan?" "Eh, ki kawo min nan, amma fa ke za ki shirya da kanki." Zaro ido ta ce, "Ni kuma?" "Eh mana, ko ba za ki iya ba?" "A'a, zan yi. To bari in ɗauko maka kayan." Sakinta ya yi, nan ta wuce ta nufi wardrobe ɗin shi, ta buɗe kayan shan iska, ta ɗauko ta ajiye masa a saman bed, ta gudu ta nufi ƙofa. Sai da ta buɗe sannan ta ce, "Ga kayan nan ka saka, bari in je in kawo maka lunch ɗinka. Ka same ni a falo." Fita ta yi ta mai da ƙofar ta rufe tana dariya. Murmushi Anwar ya yi tare da girgiza kai, sannan ya wuce ya ɗauki kayan ya saka. Tana ɗauko abincin zuba masa ta yi, sannan ta zauna jiran fitowarsa. Fitowa ya yi sanye cikin kayan da ta fito masa da shi, sun yi masa kyau sosai. Ido ta zuba mashi tana kallonsa har ya iso. A ƙasan saman kafet gefenta ya zauna ya ce, "Ya dai uwar gida, wannan kallon fa?" Murmushi ta yi tare da sadda kanta ƙasa ta ce, "Ba komai, ko dai na yi miki kyau ne?" Shiru ta yi tare da tura mashi plate ɗin abincin gabansa ta ce, "Gashi nan ka ci." Kallon plate ɗin yayi ya ce, "Wow, ki ce yau my favorite food aka yi kenan. Na ji daɗi sosai, amma kin san me?" Kallonsa ta yi tare da girgiza kai alamun a'a. "Inda ana so in ci sai dai ki bani da hannunki, dan ni na gaji da yawa." "Kai dan Allah ya Anwar, maimakon ka ci da kanka, to ki tattara kayan ki na goci." Cikin sauri ta kai hannunta cikin plate ɗin ta ce, "A'a, zan baka." Murmushi ya ce, "To a bani." Ɗebowa ta yi ta kai masa baki tare da dangwalo miyar, sannan ta kai masa baki. Buɗewa ya ta saka masa. Nan ya fara taunawa a hankali yana murmushi, sai da ya daɗe yana taunawa sannan ya haɗe. Ta ƙara ɗebowa za ta kai mashi baki, nan ya riƙe hannunta ya ce, "Baby, kin san wani abu?" Girgiza kai ta yi tare da tsare shi da ido tana sauraronsa.
Masu sauraro, bari mu kwana nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade